يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم
Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kyautata zamantakewa da iyalansa da wasu haƙoƙi nasu da yake basu, wanda muka ƙalubalanci cewa dukkan ma'aurata su bi manzon Allah a waɗannan sunnoni. Yau za mu kawo sunnoni guda takwas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi gudanarwa tsakaninsa da iyalansa bayan waɗanda suka gabata. So ɗori ne akan darussan da muke yi a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, na Aisha tana gaya mana cewa wa kana yuqabbilu zawjatahu qabla khurujihi min albayt. Wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda da mun ɗauka ma al'adan Bature ce, shine Bature in zai fita sai ya rungo matarsa, sai ya mata kiss yake fita. Wata ran ya ma ya fita ya je mota ma, in ta leko sai ya hura mata kiss ɗin, ya kiss ɗin a tafin hannunsa, ya hura da iska, ita kuma ta tare ta kama. To wannan ashe ba ɗabi'a Bature ba ce, ɗabi'a ce ta Musulunci, kuma ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dama Larabawa wannan ɗabi'a su ce, kuma ɗabi'a ce mai kyau ga matarka. Mu ne nan da yake bamu saba ba, abin ya zame mana wani bambara kwaikwai. Wanda suka yi karatun boko su sun ga Bature yana yi sai su dinga yi. Su kuma waɗanda ba su karatun boko ba ko ba su koyi ɗabi'an Bature ba, su kuma su ga wani abu kamar ɗabi'an Turawa ake yi. To ko ba ɗabi'an Turawa ba ce, koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sumbaci iyalinsa sannan ya fita zuwa ga sallah ba tare da ya sake alwala ba, saboda alwalarsa ba ta ware ba. Sai ya ce, wace ce wannan? Sai ta yi dariya, wato ke ce kenan. Wannan hadisi Imamu Tirmizi da Abu Dawud da Imamu Nasa'i da Ibnu Majah suka rawaito. Shak Albani a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 172, ya ce hadisi ne sahihi. Me muka koya daga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Hamma akwai ruwaya da ta zo wacce Imam Bukhari da Muslim ya rawaito. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kan sumbaci iyalinsa. Ta ce kana nabiyyu qabbilu wa yubashir wa huwa sa'im wa kana amlakakum li irbihi. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sumbata ya runguma alhalin yana azumi, can yana da alwala, nan yana azumi. Ta ce amma shine mafi mallakakku daga bukatarsa, wato kenan baya zarmewa har abin ya kai ga bacin azumi, kamar yadda can ko baya zarmewa har abin ya kai ga bacin alwala. Wannan in ma a lokacin alwala kenan da lokacin azumi, to ina ga lokacin da ba alwala aka yi ba, ba kuma azumi ake yi ba? Min babi aula matansa su samu wato jikinsa, su kuma samu ɗumin jikinsa, wanda ba abin da mace take so a duniya irin wannan. Ka rungume ta, ka kwantar mata da hankali, tsoron da take ji da firgicin da take da damuwa da take ciki kawai duk ya tafi sakamakon irin yadda ka karɓe ta, yadda ka kwantar da ita akan ƙirjinka, ka ce kwantar da hankalinki, baki da tsoro, baki da damuwa. Wannan ɗabi'a ce mai kyau kuma cikin ɗabi'o'in Musulunci, kuma wanda iyalanmu suna buƙatar irin wannan. Shi sa muka ce za mu kalli yadda manzon Allah ya zauna da iyalinsa, wanda bayanin da muke ta yi kenan har mako karatukan da suka gabata. Sannan wani abin burgewa shine wannan harka ta sumbasu a wajen Larabawa al'ada ce zaunanniya, kuma sukan yi ta ta fuska uku. Akwai abin nan da suke kira ƙubula ɗin, sukan yi ta ga mahaifansu a goshi, sukan yi wa 'ya'yansu a kumatu, kuma sukan yi wa matansu a baki. Saboda ita sumbar da aka yi ta a goshi ta girmamawa ce, wacce aka yi ta a kumatu ita kuma ta tausayi ce, wacce aka yi ta a baki ita kuma ta sha'awa ce da soyayya.
Saboda haka duk waɗannan suna yi, suna yi. To kaga ashe al'ada ce wadda dama can Larabawa suna kai, kuma da Musulunci ya zo ya ga ba in dai ga matarka ce ba abin gudu ba ne, da haka sai ya tabbatar da wannan sunna ta kubla. Yasa a cikin littattafan da muka karanta, da yake mafi yawa littattafan da muke amfani da su na fiƙihu Larabawa ne suka rubuta su ko da Larabci aka rubuta, to za ka ga a cikin nawaqidul wudu'i suka ce wal qublatu, da yin sumba ko yin kiss yana ce abin da yake ware alwala. To wannan shine wato sunna ta farko cikin waɗannan sunnoni, shine mutum ya ja matarsa a jiki kuma yin kiss. To wasu kan ce to kamar a gaban yara fa. Eh, a gaban yara kam a kiyaye, tunda mu yaran mu sai su tsare ido suna kallon wani sabon abu, sai in ba yara kuma ka ɗauka a bidiyo ka a sa a da wani an nuna shi da iyalinsa, kin ya rasa irin fitinan mutane. Abinda mutum yake a gida da iyalansa, waye ce ka ɗauka ka sa a Facebook ko ka sa a WhatsApp? Harkar iyali harka ce ta sirri tsakanin miji da mata. Su ma mata, lokacin aka yi taimun tambaya cewa wasu mata sun yi bidiyo da mazansu suna musu rawa suna, sai aka ga cewa nace to ai ba laifi ne mace ta yi mijinta rawa ba, amma wacce a ɗauka. Yanzu ai ba mijin ake wa ba, duniya ake wa. Da mijinta kawai ta yi wa ita da shi, ba wanda ya ɗauka ba wanda ya yaɗa, to laifin me ta yi don ta wa mijinta rawa shi ma ya mata rawa? Amma yanzu ba miji ake wa ba, tunda duniya ta gani, yanzu duniya ake wa. Tunda abin ya zama duniya ake wa, to dole kuma a samu matsala abin nan. Ko mu dakatar da abin da nan mu tsaye da yaran nan. Suna yi wa mazan su rawa, duniya tana ɗauka, ana ɗauka da bidiyo ko ana ɗauka a waya ko a sa live. Yanzu ya fita daga cikin gidan, ya fita daga ƙasar ma, ya zama ba boda. To kowa ya ga mace tana wa mijinta rawa, yanzu ba mijin take ba, duniya take wa. Haka na idan mata suna biki, ai a wajen bikinsu ya halatta su cashe, amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, abin da za a faɗa kada ya zama batsa ne ko saɓan Allah. Sharaɗi na biyu, kada a ɗauka a cikin waya ko a ɗauka da bidiyo. Sharaɗi na uku, ka a samu namiji ko ɗaya a gurin, ko ɗaya ka a samu namiji. Saboda idan aka samu namiji, kaga yanzu namijin ake wa rawar, ba mata ba kansu suke wa ba, namiji suke wa. Wannan katon suke wa, yana kallon su suna jujjuya jiki, ya zama haramun. Idan an ɗauka kuma za a yaɗa wa duniya, yanzu abin ya wuce nasu, ya zama na duk duniya. Idan kuma ana batsa ana saɓan Allah, to kaga kalmomin kaɗai sai su tarwatsa taron. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta tana waƙa kai amarya, sai take cewa wa fina rasulullah ya alau ma fi gadi. Sai Annabi ya ce a watsar da wannan baitin, faɗi abin da ke gabansa, wannan baitin akwai sabo a ciki. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su in za su kai amarya su yi waƙa ba, bai hana su su yi waƙa ba a cikin kai amarya, amma kuma bai yadda su yi amfani da kalmomin sabo a lokacin da za su kai amarya ba. Kenan kun ga ashe ƙa'idodi za mu kiyaye kawai, shikenan sai kaga abubuwa suna tafiya daidai. Wannan shine sunnar zamantakewa da iyali cikin sunnar wanda muka ce za mu kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa kana sallallahu alaihi wasallama yashrabu min al-makan allazi tashrabu minhu zawjatuhu. Wata sunna kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai a cikin harkar zamantakewar gida da iyali shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sha daga inda matarsa ta sa baki ta sha. Wato babu kyama tsakanin miji da mata, in dai ba wani ne yake ɗauke da wani ciwo ba. Amma dan miyan bakin ka haɗu da miyan bakinta, to menene? Saboda haka ta sha abu ka karɓa, ko ta ci da cokali, amma ka ga mace ka miƙa ta cokalinka ta goge, ka miƙo ta goge, kowa yana tsoron kada ya haɗa jiki da wani. To ka ga mutum ba corona gare shi ko wani ciwo da za a ɗauka ba, sai a kiyaye don ka a ɗauki ciwo. Amma kowa lafiyar salau, to kaga ba wani ƙyanƙyami tsakanin miji da mata in soyayya ta kai soyayya. Nana Aisha ta ce kuntu ashrabu wa ana ha'id, nakan sha abin sha ko ruwa ko sauran abubuwan da ake sha ina cikin jinin al'ada. Summa unawulahu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sannan na miƙa wa manzon Allah fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya fa yashrabu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya sa bakinsa a inda na sa bakina ya sha. Wa ata'arraqul araq, tace sannan kuma nakan wato gutsiri ƙashi, tantakwashi, wa ana ha'id, ina jinin al'ada. Summa anawulahu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, miƙa manzon Allah, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya, sai manzon Allah ya sa bakinsa a inda na saka bakina. To jama'a, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 300. Me za mu koya daga wannan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan saka bakinsa ya sha a inda matarsa ta sha, ita ma ta sa bakinta? Ita dama ai in ta sa bakinta inda Annabi ya sa, ai albarka ta samu da daraja. Yanzu ana maganan shi Annabi ya sa a wurin da ita ta sa ne, shine a nan ne abin yake. Amma shi ya sa, ita ta sa, wannan shine wato abin da muke so mu koyar a cikin wannan hadisi. A wani lafazin ma caye ca manzon Allah sallallahu ya kasance yakan sa bakinsa a inda na sa bakina na sha, kuma yakan sha abin da na sha, kuma a lokacin ma al'ada nake yi. Wannan abin da yake nuna mana shine ƙolu ƙolin soyayya da ƙolu ƙolin sakin jiki da juna da ƙolu ƙolin wato mannewa da nanewa da curewa da lailayewa da mulmulewa da haɗewa tsakanin ma'aurata da iyali. Wato in ba corona da yake da shi a ce a ba da space, a ba da mita 5 ba, shi aure kullum so ake zama ana manne, ana tanne, ana balle, a manne, a lailaye, a cure a guri ɗaya. Gwargwadon yadda matarka ta matso jikinka, gwargwadon ka matso jikinta, gwargwadon yadda so da ƙoyayya ta ƙaru. Gwargwadon lokacin da ake ba da space har kai na kilomita 1, har kai na kilomita 2, har kai na wato kilomita 100, to kaga gwargwadon yadda abu ya lalace. So ita mace yadda ka matso jikinta ta matso jikinka, gwargwadon yadda kuka shaƙu, yadda ka ba da rata ta ba da rata, gwargwadon yadda kuka samu matsala. So kaga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama koyarwa ce ta cewa mu matso jikin iyalanmu su matso jikinmu don a samu soyayya da ƙauna, kuma a yi wasu abubuwa da za ta san ka saki jiki da ita, ita ma taimaka wasu abubuwa da za ta san wato ta saki jiki da kai. To da wannan ne soyayya za ta ƙaru, kuma ita soyayya ita ce sinadarin wato zaman auren ma gaba ɗaya. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Sannan sunna ta gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi aswaki da irin aswakin da ɗaya daga cikin matansa ta yi aswaki da shi. Wa kana yatasawwaku bisuwaki allazi tasawwakat bihi zawjatuhu. Aisha tace inna min ni'amillahi alayya, tace ni'imar da Allah ya mun daga cikin ni'imomi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti wa fi yaumi wa anna Allah jama'a baina riqi wa riqihi inda mautihi. Tace daga cikin ni'imar da Allah ya mun wanda ba zan manta ba, Nana Aisha take faɗa abin da Allah ya mata. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa a cikin ɗakina, sannan a ranar kwanana, sannan Allah ya haɗa tsakanin miyan bakina da miyan bakinsa mai albarka a lokacin wafatinsa. Ta ce ɗan uwana Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar ya shigo, akwai asuwaki a hannunsa, ina jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin ƙirjina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan asuwaki sai ya dinga kallonsa. Sai na san daga kallon kawai, wato in kuka shaƙu da matarka da ta kalle ka, ta san me kake buƙata. In kana jin yunwa, ko kana jin kishirwa, ko kana jin bacci, ko kana jin gajiya, ko ka matsu kana so ka tafi banɗaki, da ta kalle ka kawai ta riga ta karanta ka. Saboda sanin juna, ba ta ce mai gida kama abinci, wani sai ya jawo shi ya ce kakki kawo din, amma kawai ta kalle ka ta san me kake buƙata. Ta ce kawai ina kallon sa sai na san yana son yayi asuwaki. Sai na ce in karɓo maka asuwakin, sai ya nuni da kansa, ya girgiza kansa da ma'anar na'am. Sai na karɓo asuwakin, na ce in lausasa maka shi, sai ya girgiza kansa. Ta ce sai na tattauna masa asuwakin ya laushi, na bashi ya yi asuwaki da shi. Ta ce ban taɓa gani ya yi asuwaki mai ƙayi irin wannan ba. Ta ce ina jingine da shi a ƙirjina, ina jingine da shi a ƙirjina. Da Allah ta'ala haɗa tsakanin miyansa da miyanta a ƙarshen rana ta wannan rana nasa a duniya, Ko farkon ranar da zai je lahira. Wani falala da daraja ya fi irin wannan zamantakewa da gamsuwa da juna? Saboda haka ashe jinyar juna, miji ya yi jinyar matarsa, mace ta yi jinyar mijinta, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ka zo ka tarar da mace ba ta da lafiya, mijinta yana tsaye a kanta, ko ka tarar da mace mijinta ba shi da lafiya, ta tsaya a kansa. Wannan soyayya ce, ƙauna ce, shaƙuwa ce, ta yadda an zauna a halin arziki, an zauna a halin rashin arziki, an zauna a halin lafiya, an zauna a halin rashin lafiya, an zauna a halin wadata da halin rashi, da halin tsanani da halin ciwo. In ba ciwo ne ya kawo mutum aka ce a watse a bashi ba, ya kamata a ce iyalansa suna jikinsa. Yanzu wata da ake ta corona nan, aka ce mijinta ya kamu da corona, ta tafi ta ce wallahi ko za ta mutu sai ta je ta yi jinyar mijinta, ita ya so ita ma ta kamu da corona. Haka matan nan ta je ta shiga gurin isolation center ɗin nan, aka ta rigima, aka kasa jawo ta, ta ita ba wanda zai raba ta da mijinta. Wasu Allah ya taimake ta, mijin ya warke, ita ko bata kamu ba. To akwai wani abu ma mai ƙaye dangane ga soyayya ta zamantakewa aure da muka koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dama har yanzu muna bayani ne akan yadda manzon Allah yake zamantakewa da iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi bacci ya tayar da kai da cinyar ɗaya daga cikin matansa. Akwai wata tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanda har abin wuyan na Aisha ya tsinke ya faɗi. Lokacin kuma gashi babu ruwa tare da su. Kuma Annabi ya ce a tsaya sai an nemo wannan abin wuyan, domin ita ma aro shi ta yi a lokacin daga Nana Asma'u. Sai na Bakar ya zo yana mata faɗa kan cewa me yasa ba za ta haƙura ta bar wannan abin wuyan nata ba, tunda ba a gan shi ba, kuma gashi jama'a suna son a yi gaba a je inda ruwa yake. Wa manzo Allah sallallahu ba zai bar gurin ba sai an nemo mata abinta. Ita Abubakar ya zo ya min faɗa, har ya zama yana zunguri na da hannunsa a kwiɓi na. Tace ba abin da ya hana ni in motsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda ya tada kai da cinyata. Wato kaga kenan akan akwai soyayya da ƙauna, zai zama duk sanda ma mutum yake gida ba sai an ɗauko fulo ba, ko matar za ta miƙe ƙafarta ne ko ya kwantar da kansa a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan dogara da cinyata, tace ina jinin al'ada, har ma yana karanta Qur'ani. Wannan ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 3672 da Muslim mai lamba ta 267 suka rawaito wannan hadisi. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tada kai da cinyar Nana Aisha. Sannan wata ruwayan ma cewa Annabi sallallahu yana karanta Qur'ani. Wannan shine rayuwa ta karamci, shine rayuwa ta daɗi tsakanin, har ma malamai suke cewa wannan yana nuna mana ba a kyamar mace a guje ta a lokacin da take jinin al'ada, kawai an hana saduwa da ita ne. Saɓani yadda Yahudawa su ba sa cin abinci da ita, ba sa zama guri da ita, sai a mace ɗaki can a boys quarters. Idan tana al'ada sai ta koma can boys quarters, ta je ta zauna a nan sai ta gama ta yi wanka sannan ta da cikin jama'a. To musulunci ta yi ai komai da ita banda mu'amala ta saduwa aure. Sannan wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bal kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatdaji ma'aha fi lihafin wahidin wa hiya ha'idu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta a cikin mayafi ɗaya akan gado ɗaya akan katifa ɗaya tare da ɗaya daga cikin matansa, alhalin kuma tana al'ada. Nana Ummu Salama ta ce wata rana ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kwance a cikin bargo guda, sai jinin al'ada ya zo min, sai na silale na je na ɗauko tufan da na saba sawa idan ina al'ada. Sai manzo Allah ya ce al'ada ce ta zo miki? Na ce eh. Sai kira ni ya ce to ba komai, zo mu kwanta tare. Ya zo suka ci gaba da kwanciya a cikin shimfiɗa guda. A wata ruwayan ta ce ya shigar da ni, ya kira ni ya shigar da ni cikin mayafi muka kwanta tare. Wannan malamai suka ce fihi jawazin naumu ma alha'idi wa lutu'ija'i ma'aha fi lihafin wahidin. A cikin wannan hadisi akwai koyar da yadda mutum ba laifi ya zauna da matarsa, wato tana jinin al'ada, su kwanta a cikin bargo guda. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito haka, a sharhin Imam Nawawi ya kawo wannan. Kuma wannan yana nuna mana kenan babu laifi wannan. Take cewa Kana Rasulullah yadtaji'u ma'i wa ana ha'idun wa baini wa bainahu thawbun. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukan kwanta tare da shi a cikin mayafi guda ina jinin al'ada, in ji na Maimuna. Wancan Ummu Salama ce, wannan kuma na Maimuna, duk matansa ne. Baini wa bainahu thiyabu, kamar yadda Muslim ya rawaito mai lamba ta 295. Ga wannan shine mu'amala tsakanin iyali a irin wannan hali. Wata sunna ma shine tace bal tuwfiya Rasulullahi wa ra'suhu ala sadri zawjatihi Aisha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya ɗauki ransa ma yana runguma a ƙirjin matarsa na Aisha. Tace tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam baiti wa fi nawbati wa fi sa'ari wa nahari. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi ransa yana ɗakina kuma a lokacina, kuma yana kama yana runguma a cikin ƙirjina lokacin da Allah ta'ala ya karɓi wato ransa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. A wata ruwayan ma take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi ransa a wannan yanayi wanda yake tare da iyalansa. Kaga soyayya ta kai har ƙarshen rayuwa ana tare kuma an shaƙu da juna har Allah ta'ala ya karɓi ransa. To wannan ita ma yana nuna mana halacci da kuma mahimmancin ya zama matan mutum tana tare da shi a kowane hali, shi ma yana tare da matarsa a kowane hali. Kada rashin kuɗi ya canza mu, an yi aure da arziki a tsiyace, ko an yi da kyau a rasa kyau, ko an yi da ana aiki a zo yanzu ba a aiki, ko ana da mukami yanzu ba mukami, ko ana da wata kujera yanzu ba a da kujerar, ko tana da haske yanzu ta dusashe, ko tana da ƙuruciya yanzu ta tsufa, ko tana da lafiya wato yanzu ba ta da lafiya, ko tana da wadata yanzu ba wadata, ko babanta wane ne yanzu ba wane ba ne. Duk waɗannan ba su ne dalilan aure ban aka gina aure akan wannan shine dalili, to ranar da aka rasa abin shikenan kuma an samu dalilin da za a tozarta juna kuma a kori juna, a rabu da juna, wanda kuma wannan ba koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan sunna ta gaba, wa kana yaghtasilu ma'a zawjatihi fi ina'in wahidin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wanka tare da iyalansa a cikin ƙwarya guda, ko a cikin baho guda, ko a cikin botiki guda. Wannan wata sunna ce ta yin wanka tare da iyali. Da yawa na gaya mutane wannan sai su ta mamaki cewa su ai ba su taɓa yin wanka da iyalansu ba, suna kamar ma bai halatta ba ko haramun ne. Ya za a shiga ban ɗaki da miji da mata su yi wanka tare? Ta ce kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah min ina'in wahidin baini wa bainahu. Nana Aisha ta ce mun kasance muna wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin botiki guda ko a cikin baho guda, ba abin ɗiban ruwan yana tsakaninmu. Yubadiruni wa ubadiruhu hatta ya ƙula da'ili wa ana ƙulu da'ali yubadiruni. To wannan ya nuna mana cewa an samu samun jiki da sakin jiki da juna. Imam Bukhari wato hadisi mai lamba ta 250, Muslim mai lamba ta 321, Imam Nisa'i mai lamba ta 239. Wannan ya nuna mana yadda a gida ake samun sakewa a zauna da iyali a yi wanka tare. Wancan hadisin na Aisha ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas. Shi kuma hadisin Abdullahi dan Abbas Imam Bukhari rawaito shi mai lamba ta 253, Muslim mai lamba ta 323. Shi Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara suke cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa Maimunata kana yaghtasilani min ina'in wahidin. Yace da Nana Aish da Nana Maimuna wadda kala ce yar uwan mahaifiyar shi Abdullahi dan Abbas ne, yasa wannan yasa yake zuwa gurinta kuma yake kwana wasu lokutan ma a gidanta. Yace suna yin wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan haka hadisin Ummu Salama tace kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin min aljanaba. Haka na a wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari wata mai lamba ta 322, Muslim mai lamba ta 322, shi ma hadisin ya zo lambar rakam ɗinsu iri ɗaya da Bukhari da Muslim.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce na kasance, Ummu Salama ta ce mun kasance ko na kasance ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna yin wanka a cikin ƙwarya guda, kuma wankan janaba. Wannan shine bayani na zamantakewa dangane ga abin da ya shafi wato cikin hulɗa cikin gida. Kun ga abin mun ɗauko a kwana a shimfiɗa ɗaya, a zauna a guri ɗaya, a ci abinci wannan ya sha a inda bakinsa ya sa, a kwanta a shimfiɗa ɗaya, a lulluɓe da bargo ɗaya, sannan kuma a zo a yi wanka tare. Duk wannan yana nuna mana shaƙuwa ce ta jawo haka da kuma mu'amalar zamantakewa ta cikin gida. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato lallashin matansa, yana kuma lelantar da su, yana mai da su ‘yan lele. Wa kana yudallilu zawjatahu wa yurakhimu ismaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan mai da matarsa ‘yan lele, sannan kuma yakan yi mata suna mai daɗi, ya tarhimin suna. Tarhimin suna a wajen Laraba shine ka cire harafin ƙarshe. Misali, Aisha take cewa qala Rasulullah yawman ya Aisha, ya Aish, Aish, Aisha, Aisha. Ta ce ha, ce haza Jibrilu yuqri'uki salama fa qultu alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga a nan zai iya cewa Aishatu, sai ce ya Aish, Aisha, babu ta'un din, an cire ta'ul marbuta a ƙarshe. To kai ma yanzu ka duba matarka me ƙarshen sunanta, sai ka ɗan yi mata wani ɗan fiw haka, wani ɗan tsiyu haka, ɗan tiyu haka, sai ta ji daɗi. Tunda dai dama yanzu tura ake, turanci ake yi, sai ga suna ana nema a turantar da shi. Wani wai Zulaika, matarsa wa Zulaihat, ya ce to har da wani kat haka. Eh, wani ko suna mata Maimuna, Maimunat. Ka gani, su dai suna son su ji ɗan taɗin nan t ɗin nan da an ɗan ja burki a nan gurin. To kaga ashe kenan wato wannan abin da ake yi na Maimuna a ce Mina, Amina a ce Mina, eh, ta ji daɗi Mina. A gani Aish, Aish, ma muna cewa Ai, Aisha, Aisha, wasu ce Aisha, Aisha. Ka gani, to wannan duka za ta ji daɗi idan an yi ne don a girmama ta ko don a ziga ta. Ya Humaira, ya Humaira, kina son ki kallo? Kaga wannan ta ji daɗi da aka ce mata Humaira. Shine Imam Alqadi Iyad yake cewa wa huwa tasgiru ishfaqin wa rahmatin wa mahabbatin. Allahu akbar. Allah ya ji kan Alqadi Iyad. Yace wannan da aka ce mata Humaira cikin Masharikil Anwar, yake cewa da aka ce Humaira, ya ce wa huwa tasgiru ishfaqin, an dan wato karantar da sunan ne, maimakon a ce Hamra sai aka ce Humaira, ya ce domin nuna tausayi da rahama da kuma ƙauna, wanda dama su ake so miji ya nuna wa matarsa. To irin waɗannan sunaye masu daɗi masu kyau wanda mace za ta ji daɗin an kira ta da shi, mu kiyaye wa mata wannan haƙƙin. Muna fata Allah ya ba mu ikon ɗabbaka koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninmu da iyalanmu. Wassalamu alaikum.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.